Now in its 10th year, the rapidly deteriorating crisis in northeast Nigeria has resulted in over 7 million people in urgent need of assistance. Almost 2 million are displaced, with over 130,000 fleeing from violence in the last 6 months in Borno, the epicenter of the crisis.
An kai mana hari. To, shi ya yi ta kan shi, ni na yi ta kaina. Shekara 3 ne da yanzu rabuwanmu dai da in gan shi ɗin. Ni ma na fita da yara. To, daga nan kowa yana tsammanin za a dawo gida, ba a samu dawowa ba har ila yau. Ga nan dai muna rayuwa, amma ba na daɗi ɗin ba.
Mariam represents the millions of civilians that have been directly affected by the conflict. People continue to be uprooted, forced to flee for their lives, and converge in substandard congested camps across Borno.
Akan filin Allah, ga kura, ga wahala, ga yunwa, muna ta wahala kusan wata nawa. An zo an taimaka mana so ɗaya, mutum ɗaya kwano ɗaya, bai wuce abincin sati ba ya kare. Ba abin da muke sha, abinci ma babu. Zama wanda muke yi da su dai, muna nan a zaune ba sirri. Duk dai an zo an samu ne kamar zaman haka, ba walwala, kamar yadda za ka yi ko ka cire riganka. Amma yanzu wannan babu halin da har noman ma ya shigo ranka a wannan cikin rayuwar mu.
Women and children continue to be the most affected, with high level of exposure to all forms of abuse, including abductions, forced marriages, rape, and exploitation.
We can categorize them into different categories of vulnerable people, like the widows of insurgency, women who abductees or returnees coming back from abduction or from the enclave of the insurgents, children born to the insurgents, women who have been turned to street begging, street hawking, commercial and domestic and menial workers, all because of the death of their loved ones.
Sai mutanen nan suka dawo suka tara mazajenmu, sai suka kashe manya-manya ɗin, sai masu shekara 20 zuwa kasa ɗin, sai aka tafi da su.
An ɗauke ni ne a hannun mamana da babana.
Suka ƙwace mu a hannun iyayenmu, suka tafi da mu. A lokacin ban wuce shekara 12 ba. Da muka tafi, aka kama ni, aka ɗaura min aure. Zaune akwai ƙanwata ɗaya ƙarama, a lokacin muna tare da ita. Sai muna su sojoji sun tafi wajenmu kenan. Muna guduwa, shine cikin ya zube.
Daga nan sun ce shekara na ɗaya an ce za min aure. Na zanna ina kula da yara. Muna nan shekaran mu ɗaya da shi muna zama. An zo an fitar, ya samu hanya har ya fitar da ni.
Sai muka je can wani gari ne kuma muka je muka haɗu da wanda suka ɗaura min aure kenan. Sai muka zo muka haɗu da su, muna nan, muna nan, muna nan, muna nan, muna nan, har na sake samun ciki. Sai sauran shi ɗin ya ce min wai ai in mun gudu a nan kuma in mun je a can za a kashe mu.
When women and girls return from captivity, communities reject them and they are discriminated and stigmatized.
Mun zo camp, kowa ma baya son zama da mu. Ba wanda yana so ya bamu ko da kayan sawa, balle ma abin da za mu ci.
That there is need to recognize that honestly the situation in northeastern Nigeria is one of the worst protection crises on earth.
A rough estimation from international NGOs recently showed 823,000 people being trapped in some of these inaccessible areas. So therefore, the remaining people who are there, honestly, nobody can tell you what state or what situation they are in. They must be in starvation, maybe in hunger, only God knows. There is need to open up conversation now about how to reach these areas, and immediately so. There is need, therefore, for these actors to come to terms with the reality of this situation, work hard among themselves, coordinate well, reach out to the government so that collectively, in fact, people can now sit down, chart out policies, legislations, mechanisms, and architectures that will ensure proper accountability. What do we need to do there, therefore, in this case, is still reach out to the government. We have so many vast land. Why should people be crumbled like sardines and then packed even in IDP camps? There is need to open up these facilities, construct new ones so that people begin to live reasonable lives.
Shine har ina so in yi magana, in ba da labarin abin da ya faru da mu. Wannan shine labarin.